Akwai wata tambaya da waɗansu suka roƙi alfarmar a fara amsa musu ita kafin a fara karatu don suna son su ɗauka. Ga tambayar kamar haka. Akwai bawan Allah mai suna Aliyu da kuma wata mai suna Aisha. Ba wai haka sunayen su yake ba, ni ne na ba su wannan sunayen yanzu don ku ji daɗin fahimta, don in kusanto muku da ma'anar abin da zan faɗa. Aliyu da Aisha wa da ƙani suke. To sai ya kasance ita Aisha ta haifi ɗa mai suna Garba, shi kuma Garba ya zo ya haifi Fatima. Yanzu kun ga Fatima jika take gawa ga Aisha, shi ko Aliyu tsakaninsa da Aisha wa da ƙani. To sai mai tambaya ke cewa shin ya halatta shi Aliyu ya auri Fatima wadda take jika ce ta yarsa ko ta kanwarsa, ko bai halatta ya aure ta ba? Bai halatta ya aure ta ba, domin kuwa tsakanin shi da Aisha suna ƴan uwan juna. Duk abin da Aisha ta haifa bai halatta shi Aliyu ya aura ba, don suna cikin banatul akhi ko banatul ukhti, suna cikin nau'ika guda bakwai da Ubangiji ya haramta da nassin Alqur'ani, ba wai ijtihadin malamai ba. Nassin Qur'ani ta fuskar dangantaka mutum bakwai: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Banatul ukht sune 'ya'ya wadda yarka ko kanwarka ta haife su, ba hali ka aure su. Banatul akh, 'ya'ya wanda wanka ko kaninka ya haife su, kai ba dama ka aure su, sawa'un ƴaƴanka ne cikin sa ko jikokinsa ne, domin ana danganta mutum ɗansa na cikinsa da jikansa duk suna hukuncin ɗa ne da ka'idar shari'a. Saboda haka wannan mutane ba aure tsakanin Aliyu da Fatima, domin Aliyu kamar wa yake ko kani ga Aisha, wanda Aisha kuma ita ce kakar Fatima. In kuma har an riga an yi auren bisa ga rashin sani, to daga lokacin da aka ji sai a rusa auren, ya lalace kenan shi da kansa. In fasaka nikahu tilqaiyan, dole aure ya riga ya lalace. Yanzu kawai sai Fatima ta je ta yi istibra'i kuma ta sake sabon aure. Idan akwai ƴaƴa a tsakani, wannan ƴaƴan ba a ce musu shegu ba, shegu ba ne, tunda an yi abin ne bisa ga kuskure, an nufaci daidai sai ba a dace da ita ba. Saboda haka wannan ƴaƴa za a dangana wa Aliyu su ƴaƴansa ne. Ina fata an fahimta. Kuma za su gaje shi, shi ma zai gaje su. Amma daga lokacin da aka ji cewa wannan aure ba kyau, idan aka ci gaba da zama to kuma zina ake yi. Saboda haka ya kamata a kiyaye. Allah shi mana gaban gata.